Ka binciki wannan cikin natsuwa, kaga ina na an ga samu matsala. A nan zan yi amfani da wannan dama kan da in shiga wani karatu ga Sarki Zaki. A Sarki Zaki, kana ƙoƙari tsakani da Allah, amma gaskiya wurin ƙoƙarinka wata ran ana samun matsala. Ka san duk ɗan adam mai kuskure ne. A hakamu waɗanda ka gani na addinin Musulunci suna buƙatar natsuwa da takatsantsan da bincike kan da ka shiga cikinsu. Kai ni abin nan ɗauke ka amana al'umma yake. In ka gayyato malamai, kai kana tsakani adalci za ka yi, ba za ka karkata ga janibin ɓangare guda ba, domin harkaka akwai sana'a ciki, akwai kuma taimakawa ciki, to kuma akwai addini ciki. Dole wanda ana buƙatar mai adalci gare su. Abin da yasa zan yi ma magana, Sarki Zaki, ba don in ci mutuncinka ba, don in ci zarafinka ba, don dai in nuna ma hanyar nasiha, ka dubi abin da ya fi dacewa ga bincike sannan ka yi magana. Ba don munin abin ba da ban yi magana, don ka daɗe ni ban magana gaskiya kanka. Shine Fantami, Malam Fantami, ko in ce tsohon minista duk na da ko in ce farfesa ko yawwa. To ya yi magana akan hadisai biyu, waɗanda hadisan nan biyu ya bi ƙa'ida ta ilimi ne, wanda tun mai ilimi wanda ya ka bahasi akan ilmiya ya san cewa tsakani da Allah Fantami ya faɗi gaskiya, kuma karatu na yi mai tsada. Watan shine abin da ya shafi boli da tsaye. Kai naƙadi, in za ka naƙadi, in naƙadi na ilmiya. Sannan shi wannan malami da ya biyo ka da baya, ka sani cewa akwai bambanci tsakanin malaman ahli sunna wal jama'a da waɗanda ba su ba a wurin ahkamu na fiqhiyya. To sai aka zo da naƙadi na rashin ilimi na rosa abinda Malam Fantami ya yi bayani akai. Kuma ƙa'ida ta ilimi, in hadisai biyu suka zo ingantattu, kowane ya inganta, malamai na da ra'ayuka daban-daban. Wasu na ganin abibi wanda ya fi daɗewa sai a bashi a ɗauki. Shat abinan Fantami bayani muna da ita wurin hadisin ɗalƙi da busura, shafa al'aura ta kare ko bata kare ba. Malamai sun wahala a wurin haɗa waɗannan. Akwai malaman da suka bi ƙa'idar da Fantami ya yi bayani cewa idan ka shahi zakarinka da gangan, arwallarka ta kare, amma ana magana in babu shamaki. Idan ka shahi al'aurarka ba da gangan, ba ta kare ba. Kaga an yi amfani da wani ra'ayin wasu malamai nake ma magana, ba waɗanda suka inganta ba ko sun raunatar. To shine Fantami aka tambaye shi kan boli tsaye. Lalle ya inganta manzon Allah lalura ta kama ya yi boli tsaye, domin bola an kace bola, kuma kowa bola ya san in ka tsuguna akwai matsala, ko dai ka ɗauki curutu ko ka lalata tawayenka. Don haka sai ya manzon Allah ya zo a Bukhari tabbatacce hadisin manzon Allah lalura, babin lalura, manzon Allah ya boli da tsaye. Amma al'ada abinda kowa ya sani, manzon Allah yana dukawa ne. Hadisin Abdullahi bin Umar ya tabbatar da ya ga manzon Allah yana lalura kusan tubalan baro guda biyu lokacin da ya haura a saman ɗakin su, da kuma mai Muwaɗɗa ma Maliki ya ruwaito wannan. To sai ya zo wurin bayani ya ce al'adar wannan ƙasa ta mutum muna yara, in ana son a yi ma sheri sai a ce an ga kana boli da tsaye. Kaga boli da tsaye ba al'adar mu ta ba, mu saba ba, eh, ba mu saba da boli da tsaye ba. Wannan kaga matsar yayi bayani na ilmiya, sai da yana magana al'ada. Rashin sabawa da abu daban, shari'a daban. Za ka zan baka saba da abu ba, amma kuma shari'a ne. Kamar da ba mu saba da wata ƙira'a ba in ba Warshu ba. Ƙasa ga kwaggadi karatu ya te makaranta, abin da ke ya gada, bismillahir rahmanir rahim, wadduha Wallaili idza saje ma bale mu ba abin nan, ita abin nan ya mala din ga ba mu koyin ta daidai, domin ba mu da karama, ba mu da babba, da bugewa maka walluhe wallaili idza saje ma wadda aka rabu ma kale, haka muke yi. Muka zo muka gane ashe akwai karama akwai babba. Kaga ba mu saba da karama ba da babba ba, kaga da baya zo muna. To idan mutum bai saba da abu, ya Fantami ya ce ba mu saba ba, ga wanda muke yi ba shi ka sa ya zan ba shari'a ba ne. Abubuwa da dama na nan sun gudana waɗanda ba mu saba da su ba, amma kuma shari'a ne. Kuma yanzu ga su sun zo muna mun karɓa. Na baka misali da ƙira'a alƙur'ani, gashi mun karɓa baki ɗaya duk da ba mu saba ba. To dama abin da ke halaka wannan ƙasar rashin sabo. Kun ga ba mu saba da ƙablu ba, abin da mun ga saba ga yanki sadalu. Don haka duk malamin da ya zo da ƙablu sai da ya gamu da ƙalubale. Kaga duk da Inyasi da ya zo da ƙablu a ƙasa ga sai da ta girgiza, sai da an kai tazau tazau, sai da ya ce duk malamin da adda hujja ta sadalu ya kawo mishi. Lokacin da Izala ta zo ta tabbatar da ƙablu, an yi tazau tazau don ba a saba ba. Domin ɗan adam kan da ya ba abin da ya saba wahala gare ko da shari'a ne. Kana ganin tabanni da ya zo lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za a rusa shi, ka dubi irin wahalar da an kai. Sai da an ka fara da gida, saboda ni abu in ya zan sabo, ka dubi canza alƙibla da ya zan sabo, wahalar da an kai. To don Malam Fantami ya yi bayani akan al'ada asali ba a saba ba, shi ka sa ba shari'a ba ne. Har malami ya ce wai kaji wai kwangila, wai an ba, wai ya kammala kwangilar da an ka ba su. Malam, duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah, za mu mutu ne ba, za mu koma inda Allah. Wannan addini ba na kowa ba ne, na Allah ne. Saboda Shi'a ka rushe hukuncin manzon Allah, saboda wata aƙida ka rushe hukuncin manzon Allah, da aƙidar ka da hukuncin manzon Allah warke wani duniya baka lissafi. Don haka Sarki Zaki, ka goyi bayan wannan, ka fara ma kai ka ware naƙadi akan maganar ga. Duk abin da za ka yi saboda Allah, ka tsaya ka dubi abubuwan nan a asalin musulunci da suke yi. Wallahi zaman ba mu boli da tsaye ba shi ka sa babu hujjayi ne ba. Lalura ta babin lalura daban ne, ko da boli da tsaye haramun ne, a lalura ta tabihul mahdurat, uzuri na halatta haram. To amma sai mu duk ka'idan ma fiqhun, ka'idar karatu mu jiwa da shi saboda ɗaya in kare izalata ko in kare ɗariƙata ko in kare shi'ata ko in kare wata ƙungiya ta wannan, wallahi ba addinin musulunci ba ne. Babu abin da addinin musulunci illa qala Allah qala rasulu akan fasarar malaman sunna. Ko mutum ya ko ya so haka ne, ko ka ɓata ka so ka aikin banza ne, ba abin da addini illa ma qala Allah qala rasul. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To irin wannan darussa za mu cimma iri ne da dama, shi na mun ka cimma irin wannan. Mu abin da mun ka saba karatun da a gare mu, in mun ka shahi kai to mu koma taɓa ruwa sabbi mu shahi kunnuwa. Kana fahimta wannan? Wannan shi mun ka saba. To don mun saba da shi ba shi ka za a ce babu wani ba kuma, saboda ilimi ya yi ƙasa yawa. An ga ce wani malami an ga ce al'ilmu kat turab, ilimi kamar turɗa yake game da yawa, kamar ƙasa yake da yawa. Ya ce bal fawqa turab, ilimi ya yi ƙasa yawa. Allah ya sa mu dace. Gaba, masahul imamati wahadaha, shaho lim abin nan rawani ita ɗaya. Kaga ga wannan yanki namu in ka kawo karatu ka kawo musu rikici ga ganin su don ba saba ba. Mutum ya yi rawani ya shahi rawani, ana ma maganar rawani da bai da hulla. Masu yin rawani ga kansu kawai kyalle kawai babu hulla. To in ka zo arwalla sai ka cire shi ko kana shafa. Na ji wani malamin fiƙo malikiya yana kanikancin da bai yi, domin kai kanikanci baka iya ba ɓanna ɗaya za ka yi. Wai rawanin da aka nuhi rawanin likita, kamar mutum shi ya haɗari ya ta yi asibiti kai ne ya ƙone ko ya swale, a sa mai kaɗan nan a abin ganga, to shi aka nuhi. Ga wata malam, gaskiya ba shi aka nuhi ba, don manzon Allah ba haɗari ya yi ba. Allah ya tsawaka.
Wai ka gane, duk wurin kariyar dole sai na kare fiƙihu na mazhabi na, ko ne sai na ƙara ƙungiya ta wurin wannan musiba. Allah shi mana sauƙin ta ya jama'a. Ku zan masu kariyar addinin Allah kawai. Addinin Allah ga yana nan tun babu izala, babu ɗariƙa, babu shi'a. Manzo Allah ya ce a wani awalul musulmi wani awalul mumini. Amma mutum ya zo saboda musiba ta asubancin ƙungiyar shi, dole sai ya kawo mu hukuncin annabi illa, kuma inda babu illar ba. To annabi haɗari yayi? Kai dai baka saba ba, tunda baka saba ba ko kai hankuri. Kamar mace ta an kai mata kishiya, ba ta yi mata kishiya ba sai da ta shekara 30 gidan miji, sai an ga ce kishiya za a mata. Ka san akwai tuna saboda bata saba, ka gane? Amma ya ta saba ha, babu rikici. Masahul imamati wahada. An Amru bin Umayya radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala imamatihi wa khuffaihi. Na ga manzon Allah yayi shafa saman rawani da kuma huffai, huffinsa guda biyu. To kaji an ka ce kuma wannan hadisi Bukhari na da ruwaya kansa da waninsa. To kaga kai da kace rawanin likita aka nuna, sai ka kawo ruwaya taka. Sannan malaman da ka jayayya akan rawani, ya kamata ku bar wannan matsala ku yi gaba. Muna da karatun da adda wahala gaba gare mu, wanda mutanen ba saba ba, kuma sunna annabi ta. Kun ga dai annabi ya rawani, in ma al'ada ta, in ma mina na ya dai. To annabi kuma in yayi abu shikenan, babu jayayya. Da haka na kawo muku masu jayayya kan rawani, na kawo muku wani littafi na Shehu Usmanu, nace ku duba, shi ya ƙare da wannan matsala tun ba yau ba. Manzo Allah yana sa rawani kuma yana zama bai da rawani. Manzo Allah yana sa hulla kuma yana zama bai da hulla. Manzo Allah yana sa takalmi, yana zama bai da takalmi, saboda cikar tawadu'i ga manzo Allah, wanda yana hawan jaki kuma ya goya wani. Kaga dai iyakar tawadu'i annabi, saboda duk matsayin ga da Allah ya ba annabi, to annabi bai sa girman kai ba, ya ƙarasa shi tawadu'i. Don haka wurin matsalar rawani ba matsala ta wadda za mu tsaya mu ɓanna mu junan mu rai ba. Annabi ya yi rawani kuma ya yi shawa a kai, kuma ya sa hufi kuma ya yi shawa a kai. Don haka kai malami daga cewa rawanin likita, sai ka kawo mana ruwa da an ga ce haka ne. Don annabi dai ba asibiti ya taimaka kuma ba haɗari ne ba. An Bilal radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama masaha ala khuffaihi wal khimar. Manzon Allah ya yi shafa akan huffinsa biyu da kuma diku. Khimar kyalle, duk abin da za a ɗarmawa bisa kai to ana ce mai khimar. Don haka ake ce ma ɗan kwalin mace haka. Audu magana sa al-khimar huwa sitru ra'as, kaji abin da zai rufe kai, abin da duk zai rufe kai ana ce masa khimar. Kaga duk malamin da zai tsaya jayayya nan, to zai tsaya jayayya ɗaya na don bai da aikin yi. Idan yana da wani aikin yi, ya kamata a ce ya tsakalo shi wanda ya yi wanga ci gaba shi zo da shi. Domin wagga magana, wagga matsala malamai sun ƙare da ita, ba gidan da za mu ɓanna lokacinmu ba ne kawai. Mutane musulmai sun yadda da ku, suna sauran darussan ku, don Allah ku yi darussan da za su ƙaru da su. Amma a kai mutum ya ƙone data ta wurin gaddama da jayayya, wanda ɗan natijar da zai samu ba ta da yawa. Ga inda za mu samu natijoji da dama mun baro. Masahun nasiyati wal imama, har yanzu dai shahwa wata nasiya goshi, nasiyatin kadibatin khati'a, wata goshi kenan, da kuma rawani. Annasiyatu fi lisan al-arab ma aqbala ala al-jabhati min ash-sha'r, kajiya goshi kawai ya yi sauƙi wanda zaka ganewa. To an zo daga Mugira dan Shu'ba, Allah shi da shi, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi arwalla sai ya shahi goshinsa, kuma yayi shaha akan rawani, yayi shaha akan hufi. Wannan Hadisi na Muslim ne, wancan kuma na Bukhari ne. Na ɗazu kenan. A kaga a nan ba wani gaddama ga mai son gaskiya. Abin da in ma gaddama za ka yi, ka dubi hadisi ya inganta, shi ɗaya rage ma. In ya inganta shi kenan karatu ya tabbata, in bai inganta ba kuma ka san ta yi.